Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ga Yahudawa suna musu da abin da aka saukar maka, sun ce tun da ta hanyar Jibrilu ya zo ba za su karɓa ba. To ka sani da cewa lallai abin da Allah ya saukar maka gaskiya ne, ka ƙara imani da shi. Kuma waɗanda kuka yi imani da ba ku yadda da irin abin da Yahudawa suke cewa ko suka yi ba, ku ku ƙara imani, ku sani wannan Alƙur'ani gaskiya ne. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayyinat, haƙiƙa mu muka saukar da ayoyin nan bayyanannu zuwa gare ka. Wa ma yakfuru biha illa alfasiqun, kuma babu waɗanda suke kafircewa ayoyin nan na Allah sai dai fasikai. Alfasiqun a nan yana nufi wa ma yakfuru biha, ma'ana wa ma yajhadu biha, kamar yadda Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun. Ba waɗanda suke ƙin su yi musu ko su kafirce wa ayoyin Allah sai dai mutane alfasiqun. Alfasiqun a nan yana nufi alkafirun, kamar yadda ya faɗa a waccan ayar, wa ma yajhadu biha illa alkafirun. Sannan kuma Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Kaga fasaqa bi ma'ana kafara bi rabbihi. Don haka ma yajhadu biha illa al-kafirun kenan, kafirai ne kadai. Sai Allah ya ce musu alfasiqun li'annahum kharaju an ta'atillahi wa dinihi, domin sun ki su bi da'ar Allah, su bi addinin Allah, sai aka ce musu fasiqun. Kalmar alfisku da kalmar azulmu ko annifaqu duk sukan zo da ma'anar kafirci, sukan zo kuma da ma'anar abin da bai kai kafirci ba. To a irin wannan in kaga an ambaci kalmar akan kafirai a wajen siffar su, to ana nufi kafircin ne, ba ana nufi fasikanci irin na wanda ba kafiri ba. An fahimta ko? Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Allah ya ce hakika mun saukar maka da ayoyi mabayyana ko ayoyi bayyanannu. Ayoyin nan yana nufi ayoyi shar'iyya. Ayoyin Allah kala biyu ne. Akwai ayatullahi alkauniyya, shine ayoyin Allah waɗanda muke gani a zahiri, sama da ƙasa da duwatsu, bishiyoyi, sauran halittu da muke gani, waɗanda suka riga mu zuwa duniya da waɗanda muka zo kafin su. Waɗannan dukansu ayoyin Allah ne a fili da muke gani. Sana ko kuma ayoyin Allah kauniyya. Asalin ma'anar aya shine al'alama, alamar da za ta nuna maka wani abu. To waɗannan ayoyi sai suke nuna cewa suna nuna mana gaskiya akan saƙon Allah, kuma akan Allah gaskiya ne, sannan saƙonsa kuma gaskiya ne, annabawansa da mala'iku da sauran abubuwa na arkanil iman duka gaskiya ne. Shi yasa ake kiransu al'aya, li'annaha alamatun tadullu ala sidqi risalatillah. Sannan ana cewa aya kuma abubuwan da kake gani a zahiri. To nan da Allah ya ce anzalna, yana nufi ayoyi shar'iyya, ayoyin Allah waɗanda ake karanta mana, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, waɗannan ayoyin da ake karantawa muke jin su. To wannan shine ma'anar ayoyi kenan. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat, kuma Allah ya ce musu bayyinat bi ma'ana wadihat, mubayyinat lil hujaj alqati'a alwadiha, wato ayoyin da suke nuna wa mutum gaskiya daga ƙarya, shiriya daga ɓata, daidai daga ɓarna. Wannan shi yasa ake kiransu albayyinat. To Allah ya ce ba wanda yake kafirce musu sai dai mutane fasikai. Sannan Allah ya cika da cewa shin waɗannan mutane me ya same su ne? Awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum. Shi duk lokacin da aka yi alkawari da su sai sun warware. Sun yi alkawarin yin imani da Allah, kamar yadda muka karanta a baya, an ba su ayoyin Allah kuma suka ce za su riƙe. Walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba wa qala Allahu inni ma'akum, zuwa ƙarshen ayoyin. Da kuma ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Wannan gargaɗi da Allah ke tuna musu ko tunatarwar da Allah ke musu akan wannan alkawarin, shine Allah ke cewa me ya same su ne duk lokacin da aka yi alkawari da su sai sun warware alkawarin. Shine awa kullama ahadu ahdan.
Kuma Allah sai ya bar shi a matsayin na kira, kowane irin alkawari, don ya nuna cewa su suna karya alkawari tsakaninsu da Allah, suna kuma karya alkawari tsakaninsu da mutane. Shi yasa Allah ya ce wa min ahlil kitab man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bi dinar la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Daga cikin ahlul kitab akwai wanda da za ka bashi kuɗin da ya kai rumbu guda na zinari zai dawo maka da shi, amma daga cikinsu kuma akwai waɗanda ko dinari ɗaya ka bashi ba zai taɓa dawo maka da shi ba in dai ka bashi amana, sai dai in kai ka tsaya ka kula da abinka, in ba haka ba sai ya cinye. To shine alkawarin da Allah ke cewa a nan, wato nabadahu fariqun minhum. Kuma saboda adalci na Allah sai Allah bai ce dukansu bane masu karya alkawarin, a'a, laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Allah ya ce daga cikinsu akwai waɗanda suke nagari ne, amma kuma da yawa daga cikinsu minhum ummatun muqtasida, amma wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun. To shine irin waɗannan mabarnatan Allah ke magana a kansu a nan, yake cewa me ya same su ne? A wa kullama, wannan alhamza ɗin istifhamiyya ce amma littaubih, wawun kuma wasu suka ce wawul ataf ne, kamar yadda Sibawaihi ya ce, Al-Akhfash ya ce wawun ɗin nan za'ida ce, asalinsa a kullama, wato wannan tambayar ce kawai, wawun ɗin bata da aiki. Amma su waɗancan suka ce wawun ɗin nan ta ataf ce, sai zama alhamzan ta istifhamiyya, kamar yadda Allah zai ce afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin a thumma idza ma waqa'a amantum bi afa amintum awa amina. Kaga wannan duka wawun din sai ya zama kamar irin wancan ne, shine awa kullama ahadu ahdan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum. Nabadahu bima'ana tarahahu wa tarakahu wara'a dhahrihi, yayi watsi da alkawarin bayan Allah ya yi alkawari da shi ko mutane sun yi alkawari da shi, sai yayi watsi da wannan alkawari ya ajiye shi a bayan bayansa. Shine Allah ya ce bal aktharu. Wannan bal din ana ce masa harfu idrab intikali, saboda Allah yana magana akan alkawari kuma sai kuma magana akan imani. Na fata an fahimta. Me yasa duk lokacin da aka yi alkawari da su sai su warware? Sai Allah ya ce a'a, ai da yawansu ba su da imani ne. Me alaka tsakanin imani da alkawarin? Alakar ita ce bal ɗin nan ita ta nuna maka me yasa suke warware alkawarin. Sai bal ɗin ta ce maka ka koma kan babin aƙida, imani da suka rasa shi yasa sai ya yi tasiri har akan gabar su, sai ba za su cika alkawari ba. Wanda bai da imani to don haka aiki kuma ba za a same shi ya daidai ba. Wanda kuma yake da imani sai imanin ya sa ayyukansa na gaɓoɓi sai su yi daidai, idan an ba shi amana sai ya riƙe. Na fata an fahimta. Bal aktharuhum la yu'minun. To waɗannan ayoyi bari mu ji fa'idojin da suke cikin su, saboda ta yiwu su yi tsayi, don haka anan za mu tsaya da karatu.